Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Ali Abu Albaba, ya gudanar da taron ba da kofuffuka da kyaututtuka da ƙwallon ƙafa a sa'ilin da ake gudanar da ƙarshen ƙwallon ƙafa na gasar Honorable Ali Abu Albaba a cikin jihar. Taron ya gudana ne a filin wasa da ke Yammawa da ke cikin jihar Katsina. Taron ya samu halartar shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina, wanda mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina ya wakilta. Daga bisani manya-manyan baƙi sun halarci wannan taro, kama daga magajin garin Katsina, gatarin Katsina da kuma jakadan gatarin Katsina da sauran manya-manyan baƙi da suka halarci taron.
Muna fata da dukkan baƙin da suka halara a wannan wuri, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina.
Baya ga ba da kyaututtuka a sa'ilin da aka kammala wasan ƙwallon ƙafar, ɗan majalisar dokokin na jihar Katsina, Honorable Ali Abu Albaba, ya gudanar da bayanansa kamar haka.
Godiya ta musamman ga shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin a mai girma shugaban majalisar dokoki da ya jagoranci 'yan uwana 'yan majalisa domin zuwa su shaida wannan gagarumin al'amari kuma su tabbatar da goyon bayansu ga matasanmu. Wannan duk mun shirya shi ne saboda mu ƙarfafa ma matasanmu gwiwa domin mai da hankali. Ita ƙwallo yanzu ta zama sana'a. Saboda haka mun yi wannan, an shirya wannan abu ne don a ƙarfafa gwiwar su su yi abin da ya kamata domin kowa ya samu madogara.
Daga birnin Katsinan Dikko, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.